An tabbatar da Jose Mourinho matsayin sabon kocin Real Madrid bayan Baba Perez ya ci zaɓe. Albashi ne kawai zai hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta biya kuɗin da Manchester United ke nema akan ɗan wasa Rashford. Brahim Diaz bai da niyyar barin Real Madrid domin koma Roma ko kuma Juventus. Manchester United tana duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Cuti Romero. Jurrien Timber zai rasa gasar cin kofin duniya sakamakon rauni. Hukumar tawagar ƙasar Brazil tana da ƙwarin gwiwar Neymar zai fafata a gasar cin kofin duniya. Manchester United a shirye take domin ta biya kuɗin ɗaukar ɗan wasa Matheus Fernandes. Chelsea za ta miƙa tayin euro miliyan 60 domin cefano ɗan wasa Rafael Leao. Origi ya yi bankwana da duniyar tamola. Olise ya ci ƙwallo uku yau a wasan sada zumunta. Ko kun san har yanzu Cafu shi kaɗai ne ɗan wasa a tarihin duniyar tamola? Ko kun san duk da tasiri da nasarorin da Aguero ya samu a gasar cin kofin Premier, bai taɓa cin ƙwallo ba a filin wasa na Anfield? Ko kun san har yanzu ɗan wasa Cristiano Ronaldo shine ɗan wasa mafi tsada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta taɓa siya a tarihinta? Ko kun san kocin tawagar ƙasar Turkiya yana da ƙwarin gwiwa Yildiz zai fafata a gasar cin kofin duniya? Ko kun san wannan application ɗin na Free Data App suna sai da 1 gigabyte akan 250 kacal kuma na tsawon kwana 30? Kuma ko kun san cewa wannan application ɗin suna sai da 2 gigabyte akan 450 kacal tsawon kwana 7, tare da 5 gigabyte tsawon kwana 14 akan 1300? Ko kun san wanda suke bibiyan mu a Facebook, YouTube da IG, na ajiye muku link da za ku sauke wannan application ɗin a comment section? Masu amfani da iPhone kuma akwai website link da na ajiye muku. To kun san saura kwana nawa fara gasar cin kofin duniya? Ku faɗa mana a comment section. Amma kafin ku fara wannan batun, bari mu ɗauko lissafi in sequence daga kanin labaran, sai ya kasance mun buɗe komi. Wasu za su tafi tantama akan gasar cin kofin duniya. Na yi batu akan ɗan wasa Cafu, wanda ya kasance ɗaya tilo wanda ya fafata a wasannin ƙarshe na gasar cin kofin duniya, wato ko World Cup final. Duk da cewa akwai Pele, shi kaɗai ne ɗan wasa ɗaya tilo wanda ya lashe World Cup sau uku. To amma Cafu shi kaɗai ne ɗan wasa ɗaya tilo wanda ya fafata ko ya taka leda a wasan ƙarshe na World Cup. Ya yi hakan a 1994 da kuma 1998 sai kuma 2002, amma ya samu damar lashe World Cup sau biyu ne domin ya rasa a 1998. Wa shi ɗan wasa Pele a wancan lokacin, idan muka ɗauko lissafin World Cup na 1962, to a wannan lokacin Pele shi ya rasa damar fafata a wasan ƙarshe. Hakan yasa Pele bai samu damar doka wasan ƙarshe ba, amma ya samu damar ɗaga kofin a wannan shekara. Idan ana lissafin ɗaga kofi, Pele shine akan layi. Wa lissafin wasannin ƙarshe kuma da ya kasance an doka su uku, to zai kasance Cafu ne, ina ɓata ba ku ɓata ba. Shi ko Cristiano Ronaldo, a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, shi kaɗai ne ɗan wasan da suka siya euro miliyan 117. Higuain shine a mataki na biyu da suka kashe euro miliyan 90, sai kuma De Ligt mai euro 85. Daga lissafi za ku iya tsedawa, sai ku bi in sequence ku karanta adadin kuɗin da Juventus ta kashe. Kocin tawagar ƙasar Turkiya shine ya batu akan ɗan wasa Yildiz. Daga ciwon da ya samu ana samun murmurewa, da fatan cewa ɗan wasan zai dawo domin ya bada gudunmawa a gasar cin kofin duniya. Haka zalika baya ganin cewa ɗan wasan za su cire shi daga cikin rukunin wanda za su wakilce su domin zuwa wannan gasa. Yana ganin suna da damar da za su ba shi lokaci domin ya ba su gudunmawa a matakin da zai same su idan ya kasance ya dawo daga rauni. Shi ko Aguero, tsawon aikinsa a gasar cin kofin Premier, duk da ya kasance ɗan wasa mafi tasiri na Manchester City, musamman wajen samar da ƙwallaye, ya fafata wasanni guda 11 a filin wasa na Anfield, to amma fa bai taɓa samar da ƙwallo ko ɗaya ba a wannan fili. Ma'ana dai bai taɓa ganin ragar Liverpool ba a filin wasa na Anfield. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma da Juventus suna kallon ɗan wasa Brahim Diaz a matsayin ɗan wasan da zai iya ba su gudunmawa. A gabar da ya kasance suna ƙoƙarin miƙo ta yi, sai dai shi ɗan wasan bai buƙatar ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman a wannan lokacin bayan nasarar Florentino Perez da ganin cewa Jose Mourinho ya zo ƙungiyar, zai jira ya gani ina makomarsa, ba mamaki zai iya samun dama ƙarƙashin jagorancin Mourinho. Daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ba ta da matsala wajen ba da euro miliyan 34 da ƙarin da Manchester United take nema akan Marcus Rashford. To amma matsalarsa shine albashin da ɗan wasan ke ɗauka, wanda ya kai kimanin pound 325,000 duk mako. Suna ganin cewa bai cancanci su bashi wannan kuɗin ba, musamman a gabar da zai kasance ya je ƙungiyar da rashin tabbacin samun kasancewa cikin 11 farko. A matsayinsa na ɗan wasan da zai ba su gudunmawa ko kuma gyaran rukuni, bai cancanci su bashi wannan kuɗin ba. To kuɗin su ne matsalar su wajen ganin cewa an kammala wannan cinikayya. Amma a shirye suke su biya kimanin euro miliyan 34 da ƙarin da Manchester United take fata ta samu akan ɗan wasa Marcus Rashford. Hakan na nuna cewa duk da ɗan wasa Rashford fatansa shine ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To idan har ya kasance ya rasa samun damar kasancewa a Barcelona, Manchester United ka iya sallama shi zuwa Bayern Munich. Abin da ya rage Yarjejeniyar kai da kai tsakanin Bayern da Rashford wajen daidaita albashinsa, wanda hakan ka iya taimaka kariyarsa. Amma daga ɓangaren Matheus Fernandes, Manchester United ta shiga tattaunawa kai tsaye tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham domin ganin cewa sun samu cimma yarjejeniya akan ɗaukar wannan ɗan wasa. Duk da cewa akwai raɗe-raɗin babban ƙalubalen da Manchester ka iya fuskanta daga can West Ham ɗin, a gaɓar da ya kasance a London Stadium sun rasa wasu jigo ko kuma wasu 'yan wasan da ya kasance suna da muhimmanci a ƙungiyar. Hakan ka iya bada ciwon kai wajen samun damar kammala cinikayya a ƙanƙanin lokaci. Sai dai Manchester United tana da ƙwarin gwiwar ganin cewa za ta iya kammala wannan cinikayya domin ɗaukar ɗan wasa Matheus Fernandes. Zuwa wannan lokacin babu wani shiri da Manchester United ta fara yi domin mika tayi ko kuma cimma yarjejeniyar kai da kai tsakaninsa da ɗan wasa Cuti Romero. Sai dai Manchester United tana kallon Romero a matsayin zaɓin da zai taimaka mata wajen gyara baya a gaɓar da ya kasance Spurs ba za su samu damar fafatawa ba a wasannin yankin Turai. Wanda hakan ka iya taimaka Manchester United wajen shawo kan ɗan wasan idan an kammala gasar cin kofin duniya ya shigo cikin tawagar Michael Carrick domin tunkarar gasar zakarun nahiyar Turai. Yau Olise ya samar da ƙwallo uku ga tawagar ƙasar Faransa a wasan sada zumunta gabanin fara gasar cin kofin duniya, wanda ya kasance sun fafata tsakaninsu da Northern Ireland. Wannan ya kasance abin duba a inda idan muka ɗauko jimillar GA, goal and assist, wa ɗan wasa Olise ga ƙungiyarsa da kuma ƙasarsa a wannan kaka, zai kasance lissafin 57 GA, ma'ana samar da ƙwallo da kuma assist in combine idan mun haɗa guda 57. Wata kyakkyawar rawar da Olise ce ci gaba da takawa, hakan na nuna cewa a gasar cin kofin duniya akwai manyan 'yan wasan da su tabbatar da ingancinsu, consistency su da kuma daidaiton su wanda suka ɗauko shi tun daga lissafin farkon kaka. Amma consistency Neymar shine zai zama abin duba, sai dai tawagar ƙasar Brazil da kuma mahukunta suna da yaƙini a kansa. A gabar da ya kasance an yi wasu gwaje-gwajen, zuwa ranar Talata za a ƙara samun tabbacin ingancin lafiyar Neymar, wanda hakan zai ba su cikakkiyar yaƙini da kuma damar ganin cewa Neymar ya shiga cikin tawagar ko kuma sun ba shi dama shiga cikin tawagar da su taimaka Brazil a gasar cin kofin duniya. Amma suna ganin cewa babu lissafin cire sunan ɗan wasa Neymar ko da ya kasance sun samu wani debate daga labaran da su zo musu daga mahukunta lafiya, domin suna da ƙwarin gwiwan Neymar zai iya samun lafiyar da zai dawo ya ba tawagar ƙasar Brazil gudunmawa a gasar cin kofin duniya. Chico Origi yau ya yi ritaya da duniyar tamola, ya ajiye ƙwallon ƙafa, ya jingine takalmansa. Lokuta mabambanta wanda su kasance abin tunawa daga tarihin aikinsa na ƙwallon ƙafa da abubuwan da su zama abin duba a filin wasa na Anfield. Zai kasance cikin 'yan mazan jiya Liverpool wanda ya samu nasara mabambanta har da ɗaga kofin zakarin nahiyar Turai da kuma wata ƙwallo ta ban mamaki wadda idan muka tuna a teburin faɗi ra'ayin kan da 'yan Barcelona za su zo su faɗa. Sai mun haɗe a comment section.